Allah ya kara lafiya.
Gafara barkai, gafara bai wannan.
Ai ladabi.
Sai ya ce a ga zakirai Madalla.
Thank you ya shugaba.
Yau ya ce Allah ta samu ku da alheri. Yau ya ce ya gode. Sai ya ce wannan aiki da kuke yi aikin Allah ne. Aikin Allah ne. Sai ya ce abin ya fi ƙarfinsa. Sai ya ce in banda Allah ba wanda ya isa ya tara jama'a wa irin wannan. Sai ya ce ko mulki ba zai tara jama'a irin wannan ba.
Ainihin san annabi shi tara jama'a.
Sai ya ce sai na ainihin san annabi shi ne ke tara jama'a irin wannan.
Amma ba mulki ba.
Sai ya ce amma ba mulki ba.
Haka ya kamata a riƙe addini.
Sai ya ce ya kamata a riƙe addini, a riƙe zikiri.
Kuma a riƙe zikiri. Shi ne komai.
Sai ya ce shi ne komai.
Komai ya ce la ilaha illallah.
Sai ya ce komai yana cikin la ilaha illallah.
Alherin duniya da lahira.
Sai ya ce duk alherin da yake cikin duniya da lahira yana cikin la ilaha illallah.
Yana cikin la ilaha illallah.
Sai ya ce yana cikin la ilaha illallah.
Duk bakin Qur'ani gaba ɗaya.
Sai ya ce duk bakin ƙoƙari gaba ɗaya. Sai ya ce duk bakin ɗan Qur'ani
Yana cikin la ilaha illallah.
yana cikin la ilaha illallah.
Duk hadisan annabi gaba ɗaya.
Sai ya ce duk hadisan annabi gaba ɗaya suna cikin la ilaha illallah.
Yana cikin la ilaha illallah. Duk sun auliya gaba ɗaya.
Sai ya ce duk ɗariƙu na aula illahi gabaki ɗaya suna cikin la ilaha illallah.
La ilaha illallah. Wanda ya kama la ilaha illallah
Sai ya ce wanda ya kama la ilaha illallah ya kama komai, ya samu komai.
ya kama komai. Wanda ya riƙe Allah ya riƙe komai.
Wanda ya riƙe Allah to ya riƙe komai, ya samu komai.
Ya samu komai. Wanda ya rasa Allah ya rasa komai.
Wanda ya rasa Allah ya rasa komai.
Ko iya da shi ba abin.
Ko yana da shi babu abun.
To Allah shi ne komai.
Allah shi ne komai.
Allah shi ne komai.
Allah shi ne komai.
La ilaha illallah.
Sai ya ce la ilaha illallah ya ce komai.
Komai. Ita Allah yake buƙata.
Ita Allah yake buƙata.
In ka je lahira ba wani abu za tambaye ka ba.
In ka je lahira ba wani abu Allah zai tambaye ka ba.
Imanin ka da la ilaha illallah.
Sai imaninka da la ilaha illallah shi ake nema.
Shi ake nema. Ba neman ka da wani littafi.
Sai ya ce ba neman ka da wani littafi.
A'a, la ilaha illallah kawai.
Sai ya ce sai la ilaha illallah kawai. Shi Allah yake so ya gani, ka imani da shi, ka imani da shugaba sallallahu alaihi wasallama.
Ya gani. Da imani da shi. Imani da shugaba. Ya biyan su ne an yi hakikar musulunci.
Sai ya ce guda biyun nan to su ne ba hakikanin musulunci. Su ne hakikanin musulunci.
Wanda ya rasa waɗannan ya rasa musulunci.
Wanda ya rasa waɗannan to ya rasa musulunci.
Ya kamata musulmi la ilaha illallah.
Shehu ya ce ya kamata mu kula da la ilaha illallah.
Komai.
La ilaha illallah ita ce komai.
Duk annabawa
Sai ya ce duk annaba akan la ilaha illallah suka tafi.
kan la ilaha illallah Kan la ilaha illallah suka tashi.
Akan la ilaha illallah suka tashi.
Kan la ilaha illallah da su da aka aiko su.
Akan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi aka aiko su.
Komai ya ce la ilaha illallah.
Sai ya ce komai yana cikin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi yana cikin waɗannan.
Mun gode.
Sai ya ce mun gode.
Mun riƙe la ilaha illallah.
Sai ya ce zakirai mu riƙe la ilaha illallah.
In za mu tafi ga Allah mai da la ilaha illallah.
Sai ya ce in za mu tafi wajen Allah mu tafi da la ilaha illallah.
Shi ne imani.
Shi ne imani.
Aka same ta an samu komai.
Idan ka same ta to fa an samu komai. Sai ya ce an samu komai.
Wanda ƙarshen sa la ilaha illallah
Sai ya ce wanda ƙarshen sai ya kasance la ilaha illallah zai shiga aljanna.
zai shiga aljanna. Da haka shugaba ta.
Haka shugaba ya faɗa.
Wanda kuma ƙarshen zancen sa la ilaha illallah
Wanda ya zamanto ƙarshen zancensa ko ma ga Allah la ilaha illallah ya ce zai shiga aljanna ni shehu.
zai shiga aljanna. Ya faɗa haka.
Shehu ta annabi ya faɗa haka sallallahu alaihi wasallama.
Ya kamata mu kula
Shehu ya ce ya kamata mu kula
mu kula da tsarkake imanin
mu kula da tsarkake imani da la ilaha illallah.
la ilaha illallah. La ilaha illallah take faɗin komai.
Shehu ya ce la ilaha illallah ita ce dafa in komai komai.
Komai. In ana la ilaha illallah ba zai auku ba.
Idan ana la ilaha illallah to ba zai afku ba.
Duk wani sharri ba zai auku ba.
Duk wani sharri ba zai afku ba.
Sai alheri.
Sai alheri.
Nan garin nan la ilaha ita ce dafa ilmi.
Shehu ya ce shi sa nan garin namu la ilaha illallah ita ce dafa mu. Ita ce dafa mu.
Dafa ilmi a nan duniya.
Ita ce dafa mu a duniya da lahira.
Da kuma iyalinmu.
Da kuma iyalinmu.
Da komai namu.
Da komai namu.
Duk la ilaha illallah.
Duk la ilaha illallah ne.
Muka komai duk la ilaha illallah.
Shehu ya ce ba mu da komai sai la ilaha illallah. Sai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Shehu ya ce a riƙe ta.
A riƙe la ilaha illallah.
Shehu ya ce a riƙe la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Guda biyu ne su ne komai.
Shehu ya ce guda biyun nan su ne fa komai.
Komai a ciki.
Komai fa a ciki yake.
La ilaha.
Komai fa yana cikin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Komai na ciki.
Shehu ya ce komai yana ciki.
Komai.
Komai.
Ilimin duniya yana
Duk ilimin duniya yana cikin la ilaha illallah.
Duk alherin duniya da lahira.
Duk alherin duniya da lahira yana cikin la ilaha illallah. Ina cikin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Shehu ya ce ina ciki. Shehu ya ce mun gode Allah. Mun gode Allah. Shehu ya ce alhamdulillahi. Alhamdulillahi. Shehu ya ce ba mu da wata magana sai dai godiya.
La ilaha illa ta zama take jikinmu.
Shehu ya ce la ilaha illallah ta zama to ita ce fariganmu.
Ainihin wasan goma.
Ita ce ainihin taguwanmu.
Wajenmu.
Ita ce wando. Ita ce hula. Ita ce hulanmu. Ita ce abin kanmu.
Kanmu.
Ita ce abin shanmu. Ita ce abincinmu.
Baccinmu.
Ita ce baccinmu. Ita ce farkawanmu.
Mun gode Shehu.
Shehu ce mun gode Allah. Shehu ce zakirai a gaya muku Allah ya saka muku da alkhairi. Shehu ce Allah sa a gama lafiya. Allah ya yi muku arziki na duniya da lahira. Allah ya kawo arziki duniya da lahira. Shehu ce mun gode. Shehu ce dabgogi na bala'i Allah ije mana.
Amin. Amin.
Allah ka ba mu zama lafiya a duniya da lahira.
Amin Shehu.
A cikin Najeriya Allah ya kawo zama lafiya.
Amin Shehu.
Allah ya kawo zama lafiya. Allah ya kawo zaman lafiya. Allah ya kawo zaman lafiya a duk ƙasashen musulmi. Allah ya kawo musu zaman lafiya saboda la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Shehu ya ce a gaya muku idan ana la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah to an fasa mu aminci. Aminci fa ya samu.
La ilaha illallah Rasulullahi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Aminci duniya da lahira.
Shehu ya ce ita ce aminci na duniya da lahira.
Duk da muke la ilaha illallah nan
Shehu ya ce duk ina muke la ilaha illallah
don mun samu aminci.
to mun fa samu aminci.
Ba abin da zai auku a Najeriya.
Babu abin da zai afku a Najeriya sai alheri. Sai alheri za mu gani.
Ba wani abu da zai rinjaye mu.
Ba wani abu da zai rinjaye mu sai la ilaha illallah.
Sai la ilaha illallah. Ba abin da zai hau kan la ilaha illallah.
Babu wani abu da zai hau kan la ilaha illallah.
La ilaha illallah ba mu hawa kanta.
Shehu ya ce za ki ga muku la ilaha illallah to ba wani abu mai hawa kanta.
Ba wani hau kanta.
Ba wanda zai hau kanta.
Shi ke zai mu komai.
Ita ce dafa yi mu komai.
Takobin mu.
Ita ce takobinmu.
Shi ke mashin mu.
Ita ce mashinmu.
Kibiyan mu.
Ita ce kibiyanmu.
Shi ke imanin mu.
Ita ce imaninmu.
Komai namu.
Ita ce komai namu. Ita ce alhamdulillah. Fatihar salatul fati.
Na'am Shehu. Na'am Shehu.
Shehu ya ce Allah ta kawo muku da alheri da
Na'am Shehu. Na'am Shehu.
Wata rana kamar wannan.
Shehu ya ce Allah kai mu wata rana kamar wannan ɗin nan. Shehu ya ce Allah ya ba mu lafiya. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya.
Iya mace namiji ne Allah ba su.
Masu fama da cuta jiya kala kala Allah ya ba su lafiya in ji Shehu. Albarkacin la ilaha illallah. Sai ta Allah ba da lafiya. Waɗanda suka tafi haji Allah ya kama da su lafiya.
Allah kamar su lafiya.
Saboda girman la ilaha illallah. Allah ka ba mu aminci. Saboda girman la ilaha illallah. Allah ka aminta da Najeriya. Saboda la ilaha illallah. Allah ka aminta da Najeriya. Saboda la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Allah ka aminta da Kano. Saboda la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Ilaha illallah Shehu ita ce birninmu, ita ce birninmu mai ƙarfi, ba mai huda shi.
Ba mai huda la ilaha illallah.
Shehu ta ba mai huda la ilaha illallah, ba mai hawa kanta.
Ba mai hawa kanta. Wanda da za ta ije maka.
Shehu ya ce duk wani bala'i la ilaha illallah za ta ije maka.
Za ta ije mana komai.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah za ta ije mana komai duniya da lahira.
Za ta ije mana talauci.
Za ta ije mana talauci, za ta ije mana ciwo, za ta ije mana yaƙi.
Za ta ije mana ciwo. Za ta ije mana yaƙi. Za ta ije mana wani duk wani abin da ya tashi addini za ta ije mana.
Shehu ya ce za ta ije mana duk wani abu zai rusa addini, za ta ije mana.
Za ta kawo mana zaman lafiya.
Za ta kawo mana zama lafiya.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi za ta kawo mana zama lafiya.
Za ta kawo mana zaman lafiya. La ilaha illallah.
La ilaha illallah ta kawo mana zama lafiya.
Za ta kawo mana zaman lafiya. La ilaha illallah.
La ilaha illallah ta ba mu zama lafiya a duniya da lahira.
Kawo mana zaman lafiya. Duniya da lahira. Lafiya.
Shirya ce Fatiha da Salatul Fati. Allah saka da alheri.
Amin Shehu. Amin Shehu. Amin Shehu. Amin Shehu. Na'am Shehu. Amin Shehu. Na'am Shehu.